Shahararren ɗan kokawan nan na ƙasar Nijar wanda yake ma jihar Dosso kokowa, Kadiri Abdu wanda aka fi sani da Issaka Issaka, ya sanar da cewa daga wannan shekarar ya yi bankwana da wasannin gargajiya. Shahararren ɗan kokowan dai wanda ya suna a wasannin motsa jiki musamman ma na kokowa, wanda ya yi fice ya yi a dukkanin wasannin da yake fafatawa a na kokowar gargajiya, wanda yake da kambu wanda babu irin shi, wanda yake da adadin takobi wato sabar wadda ya ɗauka a cikin ƙasar ta Nijar wanda babu wani ɗan kokowa da ya ɗauka, da kuma kofi na shugaban ƙasa wanda wannan shekarar ma wanda aka yi a jihar ta Zandar shi ya yi nasarar lashe shi. Ya sanar da cewa wannan wasanni wasanni ne mai armashi, ya ce kuma wannan wasa ya zama komi a gare shi. Ya ce wannan wasa shi ya ɗaukaka shi, babu abin da zai ci akan wannan wasan sai dai ya ce yana ma 'yan baya fatan samun nasarori masu yawa. Ba mu samu zantawa daga bakin shi ba shi ɗan kokowan wato Kadiri Abdu Issaka Issaka, ba mu ji ba daga bakin shi ba, amma mun tabbatar muku da cewa wannan labari ne ingantacce wanda wasu daga cikin makusantan shi su suka ba mu labarin. Mun yi ƙoƙarin zantawa da su domin ku ji abin da suka ce, sai dai ba su ba mu dama ba inda muka ɗauki rahoto na baki da baki, sai dai sun ba mu cikakken bayani ta hanyar text wato message inda cewa wannan saƙo ya fito daga bakin ɗan uwansu ne wato Kadiri Abdu Issaka Issaka. Kenan wannan ya tabbatar da cewa wannan saƙon gaskiya ne wannan labarin. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun labarai sahihai. Ya kuma ci gaba da cewa wannan wasan shi ya zamo sanadiyyar ɗaukakar shi a idon duniya. Ya ce kuma wannan abin da ya sanya ya yi ritaya ba wani dalili ba ne ba face ya bara ma matasa su ma su ɗauki rabonsu. Sabida duk wanda ka ga ya je shi wannan matsayi to yana ƙoƙari ne shi ma ya kai labari. Ya ce ba wani abu bai sanya kuma ba wani dalili ya sanya ba ko wasu suka takura mishi. Kar a mance da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku.